Assalamu alaikum warahmatullah 'yan uwa. Yau insha Allah bidiyon mu za mu muku bidiyo akan yadda za ka dinga yin WhatsApp chat, ma'ana ka dinga hawa WhatsApp ka dinga yin chatting a cikinsa kusan tamkar kyauta. Domin wannan dabarun da za mu nuna muku a wannan bidiyo, idan ka bi su daki-daki, insha Allah za ka ga ka samu matsala daga yawan jan data da WhatsApp yake. Domin da 'yan uwa da dama a wannan channel mai albarka suna kukan cewar a yi musu bidiyo akan yadda za su magance matsalar yawan shan data da WhatsApp zai musu yake musu. So wannan ita ce bidiyo. Ba tare da bata lokaci ba, za mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu kamar haka. Muna shiga cikin WhatsApp ɗinmu, ga wani ɗige-ɗige nan guda biyu, guda uku, kun gan su nan inda hannuna yake. Kuna zuwa gurin ɗige-ɗigen, burin ɗago in nuna muku su, gashi nan. Sai kawai ka latsa ɗige-ɗigen kamar haka. Kana latsawa, ga zaɓe-zaɓe nan, kawai sai ka zaɓi inda aka sa settings. Kana shiga settings, to a wannan gurin da aka sa settings, a nan gurin ne mutum zai duk saice-saicen da zai yi ya magance wa kansa matsalar jan data da WhatsApp yake yi. So mutum kawai zai zo inda aka sa account ɗin nan, ko kuma kafin nan mutum zai iya shiga gurin da aka sa abin nan, data and storage usage, sai kawai mutum ya latsa gurin. Kuna gani ina latsawa, gashi na ya fito min da zaɓuɓɓuka. Abu na farko da zaka gani a nan shine a nan gurin daga sama, gashi ya nuna adadin data da wannan WhatsApp ɗin ya ja min. Za ku ga dat MB ce wajen 674 da wani abu. Nan kuma har ila yau a cikin nan ga wani guri na an sa storage usage, nan kuma ma'ana nauyi files da bidiyo da hoto ko sound da aka turo min a WhatsApp. Wannan kuma ya ja min a cikin memorin kan wayata, shi kuma ya ja min MB 206. Ma'ana idan kana so ka binkici ko kana so ka samu free space a cikin wayarka, to babban hanyar da zaka bi shine zaka iya shigowa WhatsApp. Misali, zaka iya shiga gurin da aka sa storage usage ɗin nan. Kana latsa storage usage ɗin nan, zaka iya cleaning din, ma'ana zaka iya deleting din abubuwan da suka ciki ma memorin waya. So amma mu bari kai tsaye za mu nuna muku wani hanyoyi za ku bi ku rage shan data a wayoyinku wajen lokacin amfani da WhatsApp. So mataki na farko shine a nan gurin za ku fara kashe gurin da aka sa media auto download, su za ku fi ku fara kashewa. So abin da ake nufi da media auto download shine ma'ana abubuwan da ake turowa wa mutane a WhatsApp, tun daga kan bidiyo da saƙo na murya ko kuma saƙo na audio na wani waƙa ko wani abu da kuma hotuna. To nan gurin da aka sa media and auto download, idan baka kashe ba ka bar nan guraren a kunne, duk abin da aka turo na hoto da bidiyo dukkansu zai yi downloading da kansa, ko da abin baka san sa. So don haka yadda zaka bi ka kashe shine zaka yo ƙasa. Idan ka yo ƙasa, ga wani guri nan, nan kun ga an sa mi, misali kun ga da na danna nan gurin an nuna mun hoto, audio, video, document. To idan na zo na ciccike nan haka, idan na yi haka na yi OK, to duk abin da aka turo min za ku ga kuma da na sa OK din a nan ya sa all media. Ma'ana duk sanda na kunna data ta, duka abin da aka turo min na saƙo dukansu zai dinga downloading da kansa. Amma idan kuma a haka duk sanda kai downloading din WhatsApp, in ba shiga kai ka kashe wannan abun ba, duka WhatsApp a haka yake zuwa. Sai dai idan ka tashi zaka shiga gurin, idan ka shigo gurin sai ka daddana nan gurin ya zama empty. Idan ya gama zama empty, sai ka danna OK. To shikenan, kai maganin ya dinga ma downloading din abubuwa kawai. Sai dai kana shiga ka ga, ma'ana kana buɗe data ka, yar data ka misali guda 100 ko 50, kawai an turo ma wasu saƙon murya da hotuna wanda sun kai MB kusan 100. Sai ga nan da nan kana buɗe data ka, sai ga an janye data gabaki ɗaya, kuma kai ba kai komai ba. Sai ka shiga kai ta ganin abubuwa a cikin memorin wayar kama da wasu hotunan ma da baka so, kawai sai ka gani a gallery ɗin wayarka, wasu ma marasa kyau hotunan, duk da mutum ya gani ko wani ya karɓa ya dinga ganin ya aka yi kaza ya faru. Kai kanka wani lokaci ma ba za ka san Hotunan sun shiga ba, in ba wai ko da yaushe kana yawan shiga gallery ɗin ba, domin wasu sai su daɗe ba su shiga app gallery na wayarsu ba. Sai abu na gaba, idan kuka kula a ƙasan nan, shi ma ga wani an sa "When connected on WiFi", ma'ana idan kai connecting da WiFi, to shi ma fa misali idan a ce kana da WiFi wanda kake yin browsing da shi, da shi za kake connecting ɗin wayarka da shi, ko kana da waya guda biyu, ɗaya kana connecting da ita da ɗaya, ma'ana ka kunna data na intanet ɗinka a wayarka guda biyu ce, ɗaya ka kunna sai kai connecting da ɗaya. To idan fa baka zo ka kashe ba, kai connecting da ɗaya wayar taka, idan baka zo ka latsa gurin connect WiFi connecting ba, ka duba ka ga ba a sa all media ba. Idan an sa all media, sai kai sauri ka latsa all media, kai wannan, ka lallatsa nan gurin duk ya zama empty. Idan ya zama empty, sai ka danna OK. To shi ma ka kashe, ko da ka kunna data waya ka kai connecting da ɗaya, in wayoyinka guda biyu ne kai connecting da ɗaya, to shi ma ba zai ja ma data ba. Sai kuma abu na gaba nan kuma, misali shi ma gashi nan an sa "When roaming". Abinda ake nufi da when roaming shi ma, kamar misali idan kuma misali kai matafiyi ne, yau kana Najeriya, gobe kana wata ƙasar, to shi ma fa idan baka shiga ka kashe ba, idan ka bar misali Najeriya ka tafi wani wata ƙasar, kawai nan ma zai dinga ma automatic download ne, ya dinga jama data. To ka tabbatar nan ma a empty yake. Yauwa. Sai kuma babban abu mai amfani shine, da yawa idan mutum ma musamman ko yana Najeriya ko ma yana ina ne, mutane suna yin kira a WhatsApp. To shi ma ga wani guri nan, me suka sa a nan? Da farko za ku ga an sa "Low data usage, reduce the data usage in a call". Ma'ana idan ka zo ka kunna nan gurin kamar yadda na kunna yanzu, na kunna kun gani. To idan za ka kiran waya misali a WhatsApp, idan za a ja ma MB misali 100 ko 20 a waya guda ɗaya da za ku yi ta kamar minti 10 ko 20, to maybe zai iya yiwuwa a zo a ja ma bai fi data megabyte guda 3 ko 4 ko 1 ba ma. To kaga wannan game changer ne, ma'ana abu ne mai matuƙar kyau mutum ya san wannan abu ba. So ina ga 'yan uwa, a nan za mu sallama. Ina fatan wannan bidiyo ta yau ta ƙayatar da ku. Idan ta burge ku, ku ajiye mana a gurin comment, kar ku manta da liking ɗin bidiyon nan da sharing ɗinta. Sannan kuma muna son mu ji shin bidiyoyin da muke muku suna burge ku. Idan suna burge ku, muna so mu sani a gurin comment. Na gode, naku Usman Fasaha, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.